Masu sauraro, sai ku gyara zama tsab domin kallon bidiyon gagarumin nasarori da jami'an tsaron sojojin ƙasar ta Najeriya suka samu wurin da ya kama kasuwar goma ɗan bindigan nan wadda kira da suna Alhaji Goma. Kuma kazalika dai, kamar yadda kuke gani, za dai mu sako muku cikakken bidiyon, za dai ku ji irin kalamai da kuma irin furcin ta'addanci da Alhaji Goma ya aiwatar a rayuwarsa. Duk dai za dai ku ji irin gagarumin nasarori kuma da jami'an tsaron su ƙara samu wurin ƙara tarwatsa wasu sansanin kasuwar goma ɗan bindiga a yankin dajin Zamfara. Yasa dai masu sauraro, za dai mu so da ku gyara zama tsaf domin kallon cikakken bidiyon da kuma irin kalaman da Alhaji Goma yake yi akan ta'addanci da kuma sace shanukan mutane da kuma irin dubbannin mutane da suka yi awon gaba da su tare kuma da karɓan maƙudan kuɗaɗe a matsayin kuɗin fansa. Amma masu sauraro, kafin dai mu kai ga sako muku cikakkun bidiyoyin, idan wannan shine farkon kawo mana ziyara wannan tasha mai albarka, za dai mu so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawan sanarwa kamar haka.
Alhaji Goma Sama'ila.
Daga ina kake?
Daga unguwar Tokare kuma ke.
Shekarun ka nawa da haihuwa?
Shekara na 47.
Ni kai aka kama ka?
Laifin kidnapping da koren shanu.
Za ka yi mana bayanin adadin mutanen da kuka yi kidnapping da shanu da kuma kuka kora da kuma yadda kuka yi da su?
Eh, zan ma lissafi.
To, muna sauraron ka.
Akwai Abdul wanda yake hanyar Gauzo. Mun sace shi, an ba mu kuɗi 200,000. Akwai kuma wani kuma har ila yau again nan ɗin hanyar Gauron, yamma da shi, Alhaji Umaru. Shi ma mun sace shi, ya ba da 500,000. Akwai kuma wani wanda yake hanyar kuma ke, ana ce mai Alhaji Biro. Shi ma mun sace shi, ya ba da miliyan 3. To akwai wani kuma again nan ɗin kusa da shi, ana ce mai Alhaji Ibrahim. Shi ma an sace shi, ya ba da 700,000. Iyakacin wanda muka sata kenan.
Ya kawo da kuka yi kidnapping kenan?
Eh.
To gefen kore shanu ba za ka yi mana bayani?
Eh, gefen koren shanu akwai yan kurgoji wanda suke zuwa daga yankin Kafur, yankin Gwarzo, yankin Makarfi, yankin Getso dai, duk dai yan arewa ne dai wanda suke zuwa. To su ne dai muka kora ma shanu.
To bayan wannan yanzu, za ka yi mana bayanin wa'anda kuke amfani da su suna operation, suna kidnapping hanyar Maraban Jos da Kangimi da Saminaka?
Eh, hanyar Maraban Jos wannan ɓangaren su Lawal, ɓangaren su Lawal ne da shi da Awwalu.
Lawal wa?
Lawal Isa. Lawal Isa su suke da wannan yankin can.
To da mi da mi suke a wannan ɓangaren?
Eh, sun ɗauki wani ɗan majalisa har sun anci miliyan 10, har sun harbi wata mata a yanda muka samu labari a yankin.
To bayan wannan, da Lawal da wane ne suke, da Lawal Isa da wane ne suke operation, suke kidnapping a wannan hanya wa'anda suka addabi mutane?
Eh, da Lawal.
Tare kanka.
Da Lawal Isa da Awwalu da Bature.
Baturewa?
Bature Goma.
To, sai wa?
Yawwa, da Gamji da Kecil da Sule da Kunkuru. To duk wannan yankin su ɗaya ne.
Su ne suke addaban mutane a wannan yanki. To yanzu kai a cikin naka group, za ka iya mana bayanin mutanen da ake amfani da su, waɗanda yaran da ake aiki da su kuna harkar kidnapping da korar shanu?
Eh, zan iya gaya ma.
Ta ɓangaren Rigacikun daga gabas.
Eh, zan iya gaya ma.
To da wane ne, muna sauraron ka.
Eh, ɓangaren Rigacikun akwai Sirajo, akwai Isuhu, akwai Sale, akwai Bammi, akwai Nasiru, akwai Tukur, akwai Bodo, Bodo.
Akwai su Banki, akwai Magaji, kaji adadin.
Suna da wanda suke addabar Rigacikun da Kukumake.
Eh. Eh.
Su ne kuke amfani da su kuna kidnapping da korar shanu.
Eh.
To yanzu a Kirama za ka yi mana bayani wanda suke addaba unguwar Kirama su Kauya?
Eh, zan iya gaya ma.
To muna sauraron ka.
Eh, ɓangaren Kirama akwai Musa, akwai Kadi, akwai Ori, akwai Ibrahim, akwai Bala, akwai Rebo, akwai Feuri, akwai Ja'e, akwai Malam, akwai Usama, akwai Babangida, akwai Sule, akwai Abubakar, akwai ƙanin yayan baban Abubakar ɗin, ni na kan manta sunan shi, ƙanin Alwa, wanda na tambayi matan da aka gaya masa.
Da baki ke magana.
Eh, to akwai shi, na ɗan manta sunan shi. To ɓangaren su ma ɓangaren su kenan. Akwai Shaban wanda da muna harkan shanu da shi, amma daga bisani sai ya saki layi na ya koma ɓangaren su Babangida da su Suleiman da su Musa, ya koma wancan yankin yana harkoki da su.
To yanzu abin da ke son tambaye ka, yanzu tun da dubu ta cika ko? Ba magana wani koyi-koyi. Yanzu wadda ladama kai da ka samu kanka cikin harkar kidnapping da koran shanu a zama tsawon shekara 20?
Na yi nadama.
Da kanka yi magana ka.
Na yi nadama gare ku, na yi nadama ga Allah. Kuma wannan abu Allah sa shi ne na farko, shi ne na ƙarshe. Amma na yi alkawari game da kayan wani, to ba ni ba shi har abada. Ba zan ƙara taɓa kayan wani da sunan sata.
To wace alfarma za ka nema a wurin hukuma taimaka?
To ina neman alfarma a wajen hukuma, abin da na yi ta yafe man, ta yi man sassauci, ta yi man rangwame, ta yi mana haƙuri, ta yi mana yafuwa a kan laifin da muka yi, ba za mu ƙara ba har abada.
To yanzu abin da kenan, za ka iya kai mu dabar wa'annan sauran 'yan ta'adda ɗin da kuke ta'addanci da su, mu samu mu kama su ko mu anshe musu makamai da suke barna da su?
To, eh, ba zan iya kai ku ba, zan iya kai ku.
Za mu samu nasara a kansu?
To, in Allah ya yarda, tunda mai gaskiya na tare da Ubangiji. Tunda su ƙarya suka tasa, in Allah ya yarda za a samu nasara a kansu.
To mun gode, Alhaji.
Masu sauraro, kun dai ji irin bayanai da kuma kalaman da Alhaji Goma Kasuwar Goma ɗan bindiga ya zazzaga a daidai lokacin da ake tuhumarsa akan irin ayyukan da ya aiwatar wa rayuwarsa da kuma irin harhare da ta'addancin da ya gudanar. Kun dai ji irin jawaban da ya yi. Yanzu dai an zuba jami'an tsaro ido a ga shin wani irin hukunci ya dace a ɗauka a kansa. Haka kuma zalika dai shugaban Mali Assimi Goita ya zama babban janaral. Shugaban gwamnatin rikon kwarya na Mali, Kanar Assimi Goita, ya samu ƙarin girma zuwa mukamin babban janaral a rundunar sojin ƙasar. Wannan mataki ya ruruta raɗe-raɗin da ake cewa gwamnatin sojin na shirin yadda zai ci gaba da mulkin ƙasar bayan kammala wa'adin da aka tsara tun da farko. Majalisar ministocin ƙasar ce ta amince da ƙarin girma a ranar Laraba, inda kuma ta amince da naɗin sabbin masu mukamin kanar da laftanar janar da kuma manjo janar. Kafin Assimi Goita dai, mutum biyu ne suka taɓa riƙe wannan mukami a lokacin da suke kan ragamar shugabancin ƙasar bayan ƙwace mulki, wato Janar Musa Traore da kuma Janar Amadu Toure, waɗanda suka mutu a shekara ta 2020.
Ƙarawa Assimi Goita girma zuwa matsayin janar ya ba shi ikon ɗaukar ƙwararan matakai akan tsaron ƙasar da kuma sauran harkokin rayuwar ƙasar yayin da yake ci gaba da zama shugaban riƙon ƙwarya. Haka kuma zalika dai gwamnatin Najeriya da 'yan ƙwadago sun tashi taro babu matsaya kan tsadar rayuwa. Ba cimma matsaya ba a taron tattaunawa tsakanin haɗaɗɗiyar ƙungiyar ƙwadago da gwamnatin Najeriya game da tsadar rayuwa a ƙasar da ƙarin farashin mai ya haifar. Kafofin yaɗa labarai sun rawaito shugaban ƙungiyar ma'aikata ta NLC da ta 'yan kasuwa TUC sun gana da wakilan gwamnatin tarayya a ofishin sakataren gwamnati da ke Abuja a yau Alhamis. Ministan yaɗa labaran Najeriya Muhammad Idris shine dai ya shaida mana a ƙarshen taron cewa taron alama ce da ke nuna yadda gwamnati ta mayar da hankali wajen tattaunawa da 'yan ƙwadago kan batun. Sai dai kuma ministan ya kifar da abubuwan da aka tattauna a wajen taron, yana mai cewa gwamnati ba za ta zura ido har sai abubuwa sun lalace ba sannan ta gana da ƙungiyoyin ƙwadagon. An tattauna abubuwan da dama, amma kamar yadda na faɗa tun farko, har yanzu ana cikin sasanci ne, kuma wannan harka ce da ba za a iya gamawa a zama ɗaya ba, kuma kawo yanzu ba a cimma wani abu da za a iya faɗa wa 'yan Najeriya ba, kamar da yadda ya faɗa. 'Yan Najeriya da dama sun bayyana rashin jin daɗin su kan ƙarin farashin man fetur da aka yi a kwanan nan a ƙasar da kuma tsadar rayuwa da ake fama da ita. A kuma zalika dai hukumar abinci da bunƙasa aikin noma ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Najeriya ta tafka asarar tan 55,669 na abinci saboda ambaliyar ruwa da ya gudana shekara ta 2024. Ƙididdigar da hukumar ta fitar ta nuna cewa asarar kayan abinci da aka tafka a Najeriya a bana ta isa ciyar da mutum miliyan 8.5 har tsawon wata 6. Mataimakin shugaban hukumar a Najeriya, wadda ake kira da suna Salisu Muhammad, ya ce ɗumamar yanayi da hawa farashi da matsalar tsaro da kuma taɓarɓarewar tattalin arziki da ƙasar ta Najeriya ke fama da shi na daga cikin abubuwan da suka addabi ɓangaren noma a Najeriya a cikin wannan shekara ta 2024. Wannan ƙididdiga na zuwa ne albarkacin bikin ranar abinci ta duniya, wanda ya mayar da hankali ga kira ga gwamnati ta haɗa hannu da ƙwararru wajen magance ƙalubalen ƙarancin abinci mai gina jiki a tsakanin al'umma. Hukumar ta bayyana gamsuwa da matakan da gwamnati ke ɗauka wajen wadata ƙasa da abinci, amma ta gargaɗin cewa dole sai ta ƙara ƙaimi domin cimma matsaya guda ɗaya. Haka kuma zalika dai a can ƙasar ta Kenya, inda dai sanatocin Kenya za su ƙara ƙuri'ur tsige mataimakin shugaban ƙasar. Majalisar Dattawan Kenya za ta kada ƙuri'ar tsige mataimakin shugaban ƙasar Rigathi Gachagua yayin da aka shiga rana ta biyu da zaman tsige shi a majalisar. Mataimakin shugaban ƙasar zai bayyana domin kare kansa a majalisar, inda doka ta yi tanadi za a iya tsige shi idan har aka samu amincewar kashi 2 cikin 3 na jimillarsu. Yana fuskantar zargin aikata laifuka 11 da suka haɗa da rashawa da tunzura rikicin ƙabilanci da kuma yi wa gwamnati zagon ƙasa. Da aka fara zama a ranar Laraba 16 ga watan 10 shekara ta 2024. Da aka fara zama a ranar Laraba, mataimakin shugaban ƙasar ya musanta dukkan zargi guda 11 da ake yi masa. A makon jiya ne dai aka samu 'yan majalisar ƙasar da dama masu goyon bayan tsige shi, lamarin da ya share fagen ƙaddamar da bincike a majalisar dattawan. Dan majalisar da ya gabatar da ƙudurin neman tsige shi, Mwengi Mutuse, ya bayyana a zauren majalisar a ranar Laraba, inda ya hakikance cewa Mr. Gachagua ya saba tanadin kundin mulkin ƙasar ta Kenya. Tuni da kafafen yaɗa labaran Kenya suka fara hasashen wanda zai maye gurbin Gachagua, wato mataimakin shugaban ƙasar, da suka gabatar da sunayen wasu gwamnoni da kuma ministoci. Haka kuma zalika dai in muka sake dawowa ƙasar ta Najeriya dai, inda majalisar wakilai ta buƙaci shugaban ƙasar ta Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya gaggauta gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2025. Majalisar wakilai ta ja hankalin shugaban Najeriya Bola Tinubu kan yiwuwar karya tanadin dokar kashe kuɗin ƙasa idan har ya yi jinkirin gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2025 ga majalisa. Wannan na zuwa ne yayin da ya rage watanni 2 wa'adin kasafin kuɗin shekara ta 2024 ya ƙare. Dan majalisa da ya gabatar da ƙudirin, Clement Jimbo, ya ja hankalin cewa ya kamata a ce kawo yanzu an gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2025, kasancewar watanni 2 kacal suka rage kafin wa'adin kasafin kuɗin bana ya ƙare. Majalisar wakilan ta bayyana damuwa akan kurewar lokaci da ya kamata a samu domin nazari kan kasafin kuɗi da na baɗi kafin amincewa da shi a majalisar dokokin tarayya. Majalisar ta yi nuni da cewa doka ta buƙaci a gabatar.
Wa majalisa kiyasin kasafin kuɗi aƙalla watanni 4 kafin shiga sabuwar shekara domin samun damar tantancewar shi da kuma amincewa. A yanzu dai majalisar ta miƙa wannan batu ga kwamitin ta kan tsare-tsaren ƙasa. A ranar 2 ga watan Oktoban, shugaba Tinubu ya bar Najeriya zuwa Birtaniya domin yin hutun mako. Sai dai kuma da irin wayannan abubuwa dai da ake fama da shi a ƙasar ta Najeriya, har dai yanzu 'yan ƙasa dai suna ci gaba ne da kuka da kuma tofa albarkacin bakin su akan irin halin matsi da kuma halin kunci game da taɓarɓarewar tsaro da suka tsinci kansu a cikin ƙasar ta Najeriya, musamman ma dai mazauna arewacin ƙasar ta Najeriya, yankin karkara, domin dai wannan yankuna sun fi fama da matsalar taɓarɓarewar tsaro, inda dai har kawo wannan lokacin 'yan bindiga dai har yanzu dai suna ci gaba ne da cin karnukan su babu babbaka da kuma kashe mutanen da ba su ba su gani ba. Sai dai kuma gwamnatin ƙasar da ta bayyana kan cewa 'yan ƙasa su ci gaba da ƙara haƙuri, domin dai tana iya bakin ƙoƙarinta domin tabbatar da zaman lafiya da kuma wadatuwar kayan cimaka a cikin ƙasar ta Najeriya baki ɗaya, tare kuma tabbatar da ingancin tsaro a sassan ƙasar.